Ana maka in ka karɓi ɗariƙa, to duk zunubin da kake so ka je ka yi, hankali ka kwance, babu matsala. Akwai waliyin da an ruwaito, mun karanta tuntuni, mun faɗa a da an ƙaryata mu, yanzu ga nan yana yawo daga bakin masu ita cewa nan wali ya ce duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Alhalin mun sa akwai da sun ga manzo Allah amma suna wuta, sallallahu alaihi wasallam. Akwai waliyin da ma ce shi ko ji sunansa ma zai shiga aljanna. Kaga wannan zai tabbatar maka wasa ne da addinin Allah, ƙoƙarin tumɓuki tuwasun da manzon Allah ya kafa addini a kansu ne. Idan kana sauran clips ɗin malaman ɗariƙun nan, sai ka fahimci Ubangiji kansa sun bayar da shi abin wasa, wanda waliyai ke juya masa duniya yadda suka ga dama, kuma ba yadda ya iya da su. Tsarki ya tabbatar ma Allah. Yana da kyau ya ku jama'a musulmi mu sani cewa damun ɗariƙun sufaye waɗanda aka sani ba tushen kafa su can farko wanda irin su Junaid suka yi ba, wanda su sun yi da kyakkyawan niyyata a inganta zikiri da komawa ga Allah da tsarkake zukata. Amma a yadda ɗariƙu suka koma sun bambanta daga tafarkin Ahlus Sunna tun daga masadirut talaqqi. Ma'ana, ina ne tushen da za mu ɗauki addini, da me za mu bauta ma Allah? Duk wani Ahlus Sunna in kace da me zai bauta ma Allah, zai ce maka Qur'ani da sunnan manzo Allah. Mu a nan muka tsaya ko? Sai kuma mu fahimci Qur'ani da hadisi akan hasken fahimtar magabata, sahabbai da tabi'ai da masu biyo bayan su. Amma a wajen ɗariƙu, shehunansu su ne masdarin addini. Abin da shehi ya yi shi ne addini, abin da shehi ya faɗi shi ne addini, mafarkin shehi ma addini, ra'ayin shehi addini. Za ka duk ɗan ɗariƙa duniya za ka isku shehin sai ke kururutawa, shehin sai ke bai da falalarsa da darajojinsa da karamominsa. Kuma kowane wali ya san gaibi, ya yi tarayya da Allah a wannan, kuma yana da iko kai ya canza al'amura. Ma'ana yana iya sa a mutu ko a rayu, a yi fari ko a yi ruwa da sauransu, wanda wannan su ne khasa'isun rububiyya, wato ilahantar rububiyar Ubangiji, zamansa Ubangijin duniya ya wajabta shi kaɗai ne wanda yake waɗannan abubuwa. Shirka a wajen ɗan Shi'a da mabiya ɗariƙu ba ƙaramin yawa gare ta, amma inda ɗan ɗariƙu suka bayyana da 'yan Shi'a sun daɗe su ɓoyo suke yi. Shi'a ma da ta bayyana Najeriya da farko ɓoyo ake ko don aƙidu ake yi. To ɗariƙun ma haka ba sai a ce sai ka yi wusuli, sai ka kai wani matakin da ba ka iya fita. Mutumin da ya shekara 60 yana abu guda, ya za a iya fita? To a wannan lokaci ne za a bari ya san wasu abubuwa. Kun taɓa tambayar kanku me yasa 'yan Tijjaniya ke cewa ba a yadda mabiyin ɗariƙar Tijjaniya ya ziyarci wani waliyi ba? Ko akwai ɗan Tijjaniya da yana zuwa yanzu misali, akwai ɗan Tijjaniya da zai zo Sokoto ya zo humbarin Shehu ya ce ya zo ziyarar Shehu? Me yasa? Saboda ba su yadda a yi waliyansu kishiya ba. Wajen me? Wajen bauta. Ni da in na je kabarin Shehu Ɗan Fudu addu'a zan yi masa, ba abin da zai hana in je kabarin wani wanda ba kan ɗariƙarsa ba, ko ba kan mazhabarsa ba, ko ba kan tafarkinsa, in dai musulmi ne in masa addu'a. Amma wanda ya je ya roƙi Shehu biyan buƙata, to in ya tafi wurin wani ya yi wa shehunsa kishiya. Kaga shi tun asali an gina ɗariƙun ne akan me? Akan shirka, akan roƙon wani Allah. Zaka ku daina mamaki don kun ga wani yana kai koken mu, koken halin da Najeriya take ciki zuwa kabarin wani wali, yana wali naira ta lalace yanzu ta kusan kai 2000. Shi inda yana da ikon da zai hana wani yanayi ya canza, da ba a mai da shi tsirara aka yi masa wanka, aka sa masa lufafi, aka ɗauke shi aka kai cikin rami aka rube ba. A can baya da 'yan haƙiƙa suka bayyana, sai mutane da suka ɗauka iskanci ne suke yi ko kuma suna on their own, suna cin gashin kansu, kamar ma dai jingina ma ɗariƙa waɗannan abubuwan suka yi.
To a yanzu abinda sauran mabiyan da malaman suke yi da ɗaure shi da hujjoji daga littattafan maza masu gidansu ya nuna maka hasali haka abin yake, sai dai an yi rufa-rufa, kuma mashayar tasu guda ce.